Ɗan abokananka, ɗan wanka malamai suna yi, amma kai gashi baka yi ba. Faqala, sai Arrabi ibn Khuthaym yake cewa ma min shay'in, ya ce babu wani abu ko mun kankantarsa, nan a nan ma min tabi'idiyya, babu wani abu duk kankantarsa, duk yadda yake dan kankani a idanka, taquluhu, wanda zaka furta shi ka faɗe shi, huna a nan inda muka zauna nan, ko huna a nan a cikin gidan duniyan nan, illa kutiba, face mala'iku sun rubuta shi. Shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, babu wani abu da mutum zai furta ya faɗa da bakinsa, illa ladaihi raqibun atid, face akwai mai dakonsa, mai shiftan me yake faɗa a gefen dama yana rubuta me ka faɗa, a gefen hagu yana rubuta me ka faɗa. An tambayi Abdullahi dan Abbas cewa wai da Allah ya ce ma min, babu wani abu, ma yalfizu min qawlin, babu wani abu da Adam zai faɗa face an rubuta. Sai aka ce dan Abbas, to yanzu ai muna hawa jaki, muna hawa doki, sai mutum ya ce as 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 as, ka kora dokin, kora jakin ka ya tafi, shi ma wannan za a rubuta? Ya ce ƙwarai. Dan Abbas ya ce ƙwarai za a rubuta. Sai aka ce ya dan Abbas, me za a rubuta? Sai ya ce kai a lokacin da kake zaburar da dokin ya danganta daga me a zuciyarka. Idan kana zaburar da shi da kyakkyawan manufa sai a baka lada, idan kana zaburar da shi da mummunan manufa sai a baka zunubi. Dole akwai manufa a zuciyar da yasa ka zaburar da dokin, da haka baka tsira ba.